Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiyar Juma'a 6 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 4 ga watan Afrilu na shekarar 2025 miladiya. Barkanku da safiya a cikin shirin na Ina Kwana da ya saba zuwa muku daga nan gidan talabijin na Muhasa da Hausa Muke Magana. Shirin da a ranar Juma'a mukan kawo muku sharhin kanun jaridu da rahoto na musamman, mukan leƙa fagen nishaɗi, wanda a ƙarshe kuma mukan kawo muku shirin nasiha a ɓangaren mu na addini. To kamar ko da yaushe a tare da ni akwai abokanan gabatar da wannan shiri, akwai Baba Halliru Gwangwazo.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun shigo wannan rana ta Juma'a lafiya, Allah haɗa mu da kan alheranta.
Amin.
Saɓanin haka kuma Allah kai mana tsari.
Amin amin. Hassan Abdu Mai Blouse.
To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barka da sallah, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, wannan shiri dai shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci. Da fatan za ku biyo mu domin jin wato abubuwan da muke ɗauke da shi. To baba, da farko tunda yau muka shigo cikin shirin Ina Kwana mu a wannan karo, na san dai tuna an riga an yi barka da sallah tunda an riga an yi.
Ni da yake ran Laraba da ni aka yi mun yi barka da sallah.
Haka ne. Ai, to da fatan an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ya maimaita mana. Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin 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 amin.
Amin amin.
To baba da Hassan, yau mun tashi da babban rashi a Najeriya
Na'am.
Sosai kuwa.
na rashin fitaccen malamin addinin Islama kuma ɗaya daga cikin malaman Ahlus Sunna wanda wannan ƙasa tamu ta Najeriya take ji da shi, wato shine
Malam Idris
Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da Allah ya wa rasuwa a daren jiya Juma'a. Babu shakka Malam Hassan, baba, mun yi babban rashi ba kaɗan ba, saboda haka ce maka babban malami wanda yake yana ba da gudunmawa a addinin Musulunci. An yi rashinsa, ba wai jiharsa ce kaɗai ta rashi ba, a'a, ƙasa ce da
Duniya ce
Duniya ce
duniya baki ɗaya, dukkanin al'ummar
musulunci.
baki ɗaya.
musulmi baki ɗaya. To ban san me baba zai ce ba kafin mu je ga Malam Hassan akan na.
Ni abin da zan ce shine dai muna alhinin wannan rasuwa da aka yi. Kamar yadda kika faɗa, duk sanda malami ya mutu za a tuna irin shekarun da mutum ya yi yana neman ilimin, kuma a ce kwatsam babu shi.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Ka san kuma ba ƙaramin rashi ba ne.
Gaskiya.
Saboda yanzu abin da ya bari shine ya zama masa sadakatul jariya. Ma'ana ilimi da ya koyar da mutane, kuma tun da zamani ya zo komai yana nan a cikin na'ura za a ci gaba da ji. To duk sanda aka sa kaga ladan yana tafiya gare shi.
Haka ne.
Kuma muna wa al'ummar musulmi ta'aziyar wannan rashi da aka yi na babban malami.
Na'am.
Muna fata Allah ya sa ya huta, Allah kuma ya ba mu dangana.
To, Malam Hassan.
To da farko dai ina miƙa ta'aziyya ga dukkanin al'ummar musulmi, musamman almajiransa da suke sauraron karatunsa a koda yaushe, wanda wannan babban rashi ne wanda kuma da yawa idan an yi irin wannan rashi ba a cika samun damar maye gurbinsa ba.
Haka ne.
Sai dai Allah ya kawo a madadi kenan.
Gaskiya ne.
To muna fatan Allah ya ji ƙansa ya kuma gafarta masa. Kuma wannan kamar wani wa'azi ne ga dukkanin al'ummar musulmi da tun daga kan su shugabanninmu da kuma malaman da mabiya da kowa da kowa, cewa babu fa wani matabbaci a cikin wanda zai tabbata sai zatin Allah.
Na'am. Kamar yana ɗaya daga
Kullu nafsin za'iqatul maut.
Kullu nafsin za'iqatul maut.
cikin maganganun da shi kansa malam ya yi kafin Allah ya masa rasuwa.
Sosai. To saboda haka ko me mutum yake aikatawa, duk kyansa duk kuma rashin kyansa da muninsa, to fa zai je ya tadda Ubangiji, ya haɗu da shi, ya kuma tadda abin da yake aikatawa.
Haka ne.
Saboda haka wannan ya zame mana wa'azi, tunda mutane waɗanda suke malamai da ake ganin magada annabawa su ma ba su tabbata ba.
Na'am.
To mu ma fa duk abin da muke yi dole za mu koma, kuma an ce inna rabbaka labil mirsad.
Sad.
Haka ne.
Allah yana nan a madakata.
Yana madakata.
To saboda haka wannan dama ce ta mu ƙara inganta ayyukanmu, mu ƙara ƙoƙari na wato komawa ga Allah domin dai a samu dacewa duniya da lahira.
Allah ya sa.
Amin amin.
Kuma muna sanar da masu kallon mu da kuma sauraro ta ɓangaren rediyo, insha Allahu cikakken tarihin malam zai biyo baya a rahoton mu na gaba insha Allahu.
Allah ya
Muna addu'ar Allah ya ji kan malam da dukkanin musulmi baki ɗaya, Allah ya sa aljanna makoma idan tamu ta zo, kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Summa amin.
Amin, amin.
To baba, labarinmu na yau shine wato labarin da ya yaɗu kwanakin can baya wanda ministan Abuja Nyesom Wike.
Kafin mu je ga labarin, Hajiya Binta, kin san mun ce za mu tuna da yau shekaru 15 da rasuwar gwamnan farar hula na farko a jihar Kano, Alhaji Muhammadu Abubakar.
Haka ne, da rasuwar Allahu Akbar. Yau ya cika shekaru 15 cif cif.
Daidai 4 ga watan 4 shekara ta 2010 Allah ya masa rasuwa a bayan samun hawan jini da ya yi mai yawan gaske da kuma bugun zuciya a kan ya taho daga Bauchi.
Shekarar 2010. Haka ne.
Baucin nan dai da muke magana ta wannan marigayi. To shi can ya je lokacin wajen gwamnan jihar Ahmad Adamu Mu'azu da shi da ɗan uwansa Alayhi Sula Sa'a, wanda shi ma daga baya Allah ya masa rasuwa. Sun je suna dawowa, sun zo yankin Kano, ina ganin kamar sun kusa Wudil ne ma ko a yankin garin su ne masu Maila, yan fashi da makami suka tare su. Da suka tare su, ba wai ƙwace wayarsa da wayar ɗan uwansa da aka yi ta harzuka shi har ya samu wannan hawan jini ba. A'a, takaicinsa shine yan uwansa ne Fulani suka tare su a ƙasar da da shine gwamna ga baki ɗaya, shine chief security officer tun Kano na haɗe da Jigawa. Kuma yau gashi a hannunsu sai yadda suka yi da shi, yana cikin mota suka lakace wa ƙaninsa hanci, suka tofa masa yawu. To wannan takaici ne ya jawo Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi jininsa ya hau. Da haka da aka taho Kano ma ga baki ɗaya asibiti aka wuce da shi.
Saboda yana ganin rainin yayi yawa.
Rainin ya yawa. Na farko ga matsayin da ya riƙe a rayuwa. Na biyu, yan uwansa ne Fulani, da yana jin suna magana da Fulatanci. Na uku, a yankin da kusa da mahaifarsa ne ma, area Sumaila. Aka yi abu.
Subhanallah.
Da aka kafin gari ya waye, BP ɗinsa ya yi tsananin da ba za a iya control ɗinsa ba.
Saboda ɓacin rai.
Subhanallah.
To shi ne ya samu bugun zuciya ya rasu a ranar 4 ga watan 4 shekara ta 2010. Yau shekaru 15 kenan. Na san mabiyansa duk shekara sukan shirya tarurruka na yin addu'o'i a nan masallacin Abi Talib, sannan akan shirya maganganu a gidajen rediyo da sauransu domin tunawa da shi. To ban sani ba bana ko an shirya a irin su a Honorable Tari Isha ya kasai, na san sukan samu ma a cikin al'amarin da 'yan shekarun baya. To ban san ko bana sun shirya wannan ba. To magana dai ita ce Muhammadu Abubakar Rimi shine gwamnan farar hula na farko a jihar Kano 1979 zuwa 83.
Haka ne.
A cikin abubuwan da ba a manta da shi a Kano, gidan talabijin na RTV shi ya kafa shi, kamfanin jaridu na Triumph shi ya kafa shi, hukumar Kanada da Kasko da shi ya kafa su. Sannan kuma a ɓangaren ilimi ya yi hukumar yaɗa ilimin manya da saboda ficen da ta ɗan ƙanƙanin lokaci sai ta samu kyauta ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan kaɗan kenan saboda babu lokaci da za a riƙa zayyano abubuwan da Muhammadu Abubakar ya Yawa, in ka ɗauki Audu Bako wanda ya ba Kano harsashin farko, to gwamna na biyu da ya ba jihar Kano gudunmawar da ba za a taɓa manta da ita ba, musamman bunƙasa yankunan karkara, shine Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi.
Ya ba da dai gagarumar gudunmawa gaskiya.
Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta,
Amin.
Amin, amin, amin,
Allah ya sa aljanna ce
Amin, To bari mu je ga Malam Hassan karanto mana labarinmu na gaba, shine na Wike, na ministan Abuja
amin, amin, amin.
Ministan Abuja.
Nyesom Wike.
To ina ganin baba shi labari na Wike ai ya ƙaryata wannan raɗe-raɗi da ake yi na cewa ai faɗuwa yayi. Wanda hakan ne ma ya jawo ya fita ƙasar waje domin neman magani, wanda ya ce gaskiya wannan ƙirƙirarren labari ne, ba shi da tushe balantana makama.
Ka san baba, a kwanakin baya, a satin da ya gabata ne ina ga ake ta raɗe raɗin cewa shi ministan Abuja Nyesom Wike a yayin gudanar da wani taro ya yanke jiki ya faɗi sanadiyar wani abu da suka ambata, suka ce shi yana yi shan barasa ne ko da ta yi yawa, ita ta jawo masa wannan samun matsalar, wanda a garin wannan faduwar ake ta raɗe raɗin cewar ya ma rasa ɓarin jikinsa ɗaya, an ɗauke shi kuma an fita da shi
Yawwa.
Wanda kuma shi baba ya danganta abin da siyasa, yana ganin 'yan adawa ne suke yin haka domin su ɗauki hankalinsa daga irin
ƙasar waje. Da siyasa.
Abubuwan da ya sa a gaba.
abubuwan da ya sa a gaba.
To ai ba mamaki, ma'ana ko a samu labaran ƙire marasa daɗi akan Wike, kuma watakila a ji daɗin yaɗa su da wuri. Saboda Wike dai tun da ya zama ministan Abuja, na farko dai shine ɗan kudu, ma'ana na farko wanda aka bashi babban minista Abuja. Tun da aka ƙirƙiri Abuja ba a taɓa yin minista Daga ɓangaren kudancin Najeriya a ce shi ne babba. Dama Abuja minista biyu ake mata, da babba da ƙarami.
Da ƙarami.
Na'am.
An sha yin ƙananan ministoci 'yan kudu, har mace ma an yi daga ɓangaren Igbo. Amma a samu mutum zuriyan a ce ɗan kudu ne shine ministan Abuja ba a taɓa yi ba. Da haka wannan shi kansa ya tsone idon jama'a da dama. Kuma an ga cewa wani ɗan mara ce to waɗansu abubuwa da za su faru.
Na'am.
To sannan a farka ɗumama yanayin siyasar Najeriya yanzu Wike kusan shine kan gaba. Ma'ana rigimar siyasar Rivers ta ɗauki hankalin da ta kai ga an yi wa jihar Rivers wato dokar ta ɓaci. An kawo mata soja ya zo ya mulke ta, an cire zaɓaɓɓen gwamna na farar hula da ƙuri'a ta kai shi kan wannan kujera.
Farar hula.
An jingine shi watanni 6. An jingine majalisar dokoki ta jiha. Duk da cewa waɗanda ba sa son gwamna su ne akan gaba da rinjaye mutum 27. Maimakon a bar su ma in tsige shi za su yi, amma dai a cikin tsarin demokradiyya ne, a da'irar demokradiyya. Amma kuma Wike yana ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmawa aka kai ga wannan jalli abin da ya faru a jihar ta Rivers.
Subhanallah.
Sannan kullum za ka ji an ce ya soke mallakar filoti guda dubu kaza. Za ka ji wannan ɓangare na ƙasa sun ce yana musgunawa ire-iren yarensu ko harshensu ko addininsu.
Na'am.
To waɗannan abubuwa da yawa da suka samu Wike dole ne waɗansu ma wataƙila tafi za su riƙa yi. In sun ji an ce
Daga jin cewar ya yi
Idan aka ji wani
ya faɗi.
gengedi ya faɗi.
Eh, ba wanda zai ji tausayinsa ba wanda zai ji alhini akan al'amarin da ya faru. Yanzu ba alhinin malam muke ba saboda kyawawan abubuwansa, da alhinin Muhammadu Abubakar Rimi saboda kyawawan abubuwan da suka yi.
To Allah ya kyauta. Gaskiya. Sosai, sosai kuwa. Sosai.
To shi gashi yana da rai bai je ko ina ba, amma mutane na ƙirƙiro zancen cewa ya faɗi ya samu shanyewar ɓarin jiki, kuma ana murna ana tafi.
A labari
Kaga
Subhan.
fa ya bazu sosai yanzu ne ya fito ya ƙaryata.
to kaga ai wannan abu ne da ya kamata shi kansa ma yanzu ya zauna ya karatun ta nutsu da ire-irensa.
Haka ne.
Wato akwai buƙatar ya waiwayi irin.
Ya waiwayi me yake yi waɗanda ba daidai ba. Yawwa.
Amma shi ya ce ai dama harkar yana tunanin cewar 'yan siyasa ne suke shirya masa wannan wato maƙarƙashiya.
Kuma banda Rivers ɗin fa kin san sai ya tafi maƙociyar jihar Bayelsa, ita ma zai jaza mata rigima.
Na'am.
Wai magoya bayan su sun shirya gangami, gwamna ya ce kar a yi, su kuma wanda za su yi suka ce sai sun yi, ko gwamna ya yadda ko bai yadda ba.
Subhanallah.
Kuma duk da goyon bayan Wike.
Subhanallah.
Allah ya kyauta.
Amin.
To baba, labarinmu na biyu shine da muka tashi da wato Dr.
To masha Allah.
Hakim Baba Ahmad wanda ya murabus daga matsayin mai baiwa shugaba Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkokin siyasa, ya ajiye mukaminsa.
Haka ne.
Sati 2 da suka gabata ya rubuta wasiƙa ya kai wa shugaban ƙasa yana neman sahalewarsa. To kuma a gashi a yanzu kamar yadda majiyoyi suka na'am na'am
Daga dukkan alamu kamar an yarda kenan. Eh. To Hakim Baba Ahmed dai kowa ya san shi ba kan wallasa ba ne a fagen siyasar Najeriya.
na'am
Duk da cewa ainihinsa ma'aikacin gwamnati ne, don sai da ya kai ƙololuwa ya zama babban sakatare a gwamnatin tarayya, a sannan da ya bari kuma ya shiga harkokin siyasa. Sannan kuma dama ya fito ne daga gida fitaccen gida na 'yan boko waɗanda suka yi aikin jarida da aikin banki da kuma waɗansu harkoki na siyasa. Hatta ɗan uwansa shine yau Peter Obi, mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen 2023.
na'am na'am
Da haka gida ne na mutane zakakurai da suka yi karatun boko suka kai matsayi sosai.
na'am
Amma kuma inda ya fice shine caccakar duk wata gwamnati da ake ganin tana yin abubuwan da suka saɓawa muradun Arewa a matsayinsa na mai magana da yawun ƙungiyar ACF kafin ya karɓi wannan mukami.
yawun na'am
Karɓi wannan mukami ma da ya sai da ya ba mutane mamaki, saboda ana ta tunanin to ya zai yi, shi gashi yana caccakar gwamnati har ta Buhari bata tsira ba a wajensa.
to kowace sai ya taɓo kenan.
Yau wato kuma yau sai ga gwamnatin Tinubu ta zo kenan, ya rankwafa kenan, ya haƙura da abubuwan da yake ganin ba ana yi ba daidai ba.
To
To amma kuma yanzu wannan sauka da yi ya nuna dukkan alamu cewa watakila bai damu da manufofin mai girma
Bai gamsu.
ita
shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba, musamman da tattalin arziki.
to to
Amma dai za a ji ƙarin bayani na tabbata nan gaba daga wajensa.
a nan gaba. Na'am
Tunda ba a ji cikakken bayani amma an ce dai a raɗin kansa yayi
Eh, tunda ba a faɗi bayanin me yasa ya bari. Yau ya sauka.
tunda ba a ji dalilin da ya sa ya
wannan haka ne,
Eh.
bari ba.
haka ne.
Kuma ko yanzu baba wa za a waiwaya, waye zai maye gurbin sa? Allah shi ya bar wa kansa sani.
A to wannan kuma aikin sanda a faɗo wani
Tashin
Tashin wani
tashin
wani ba.
kenan, haka ne.
wani. Yanzu waɗansu ai tuni sun fara, duk da Tinubu yana Faransa. Ina tabbatar miki yanzu za a samu ɗaruruwan mutane da suke neman wannan mukamin.
To fa.
Yawwa. Ai shi ɗan Najeriya kullum kin san a mukami yake rayuwa.
To.
Haka ne kam.
Yawwa, kuma samun wanda mukami zai haƙura da shi duk maiƙonsa Saboda ya kare waɗannan aƙida da muradai irin sakin Baba Ahmed ɗin ba su da yawa.
Haka ne. Na'am.
Eh, musamman a Najeriya.
To baba, akwai Olusegun Obasanjo, tsohon shugaban ƙasa, Chief Olusegun Obasanjo.
tsohon Chief. Da ka san dole a riƙa ba su
Eh, a sosai ai girmamawa ce.
Idan Profesa ne ka gaya mutum. Idan alhaji ne, in malam ne, duk da dai akwai nau'in aikin jarida da aka taɓa shigo da shi a ƙasar nan cewa wai sai dai ka ce wa mutum mista.
Sosai.
To mu al'adar mu ba mista. Da haka mu malam muke da ita da Alhaji.
Sai dai mu ce malam. In kuma ba malam ɗin ba ne baba, sai a da shi.
Yawwa. Za a ce masa alhaji ko shak.
To masha Allah. To tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo shine zai zuba jari a ƙasar Kamaru wanda ya kai wato saifa miliyan 420,000 a ɓangaren noma.
Masha Allah. Me zai noma ko ba faɗi nau'in abincin
Ba faɗa ba gaskiya.
To baba, kuma ƙasar Kamaru?
Eh, to ai kin san Kamaru tun daga jihar Taraba za ki fara gane cewa Kamaru ƙasar noma ce. So jihar Taraba tana ɗaya daga tana da iyaka da Kamaru.
Maƙwabtaka.
Sannan kuma wuri ne na noma, musamman noman shinkafa. Da haka babu mamaki yadda yake ganin ana ta rububin cin shinkafar nan da kuma kafa kamfanonin sarrafa shinkafa, wataƙila Obasanjo yanzu ya farga cewa shi ma ya kamata ya zuba jarinsa a nan. Kuma tun da kika ga ya tafi can, daga dukkan alamu akwai wuri mai girman gaske da za a bashi.
Sannan baba, wannan kuɗin ba iya ɓangaren noman ma za a zuba su ba, akwai
Baba, ma kana
Yawwa, har da sarrafa.
ɓangaren gine-gine da kuma harkar man fetur.
To kuma kin san dama shi Olusegun Obasanjo a al'amarin noma ba a baya yake ba.
Haka ne.
Water Farms a sanannen gona ce ta Obasanjo tsawon shekaru fiye da shekaru 40 wajen al'amarin kiwon kaji musamman da kwai. Kusan akwai lokacin da duk wanda ake ci a Najeriya zaka ce daga Water Farms yake.
To ai baba, tambayar da nake so ne maka kenan ce wannan harkar noman da yake faɗaɗa ta bayan Najeriya, gashi ya tsallaka ƙasar Kamaru. Yana taimakawa, wani irin taimako yake yi a ɓangaren wannan a Najeriya?
To tattalin arziki ai duk sanda aka ce noma, Hajiya Binta, kin san wadata ƙasa da abinci.
Haka ne.
Kuma dai duk abincin da Obasanjo zai noma, kin ga dai ya fi ƙarfin gidansa da iyalinsa, kai har mutanen jihar Ogun in duk danginsa ne yi musu yawa.
Haka ne.
Da haka dole ne a kawo shi kasuwa, kuma yawan abinci a kasuwa yana karya farashinsa. Ko yanzu karya farashi da muka samu, ai noma abinci da aka yi a Niger ne.
Baba, ina ganin Binta abin da take so ta ce, wai misali tsarin noma na nan Najeriya da sauransu har abin ya gamshi ko ya ishe mu, ya wadace mu da har za a tsallaka ƙetare a zuba jari.
Ya Yawwa. A ina ganin ba za a ce ya ishe mu ba ko ya gamsar da mu ba, amma kamar yadda na faɗa, wataƙila a can zai kashe kuɗi ne ba su kai yawan da wanda zai kashe a Najeriya ba, kuma ya samo abincin da zai kawo Najeriya kuma ya rage mana farashi.
Shine ai. A Najeriya ba. Kuma Najeriya ta amfana.
In haka ne yau mu amfana.
In haka ne kaga kamar za mu iya cewa abu ne mai kyau.
Haka ne.
Sosai sosai.
To muna kusan
Haka ne.
Muna son kuma irin su
ba za a iya kira ga gwamnati ta dinga kula da irin waɗannan abubuwan na jan hankalin irin waɗannan manyan attajirai wajen zuba hannun jarin ko kuma harkar irin tallafi na wannan harkar noma.
Gwamnati tana yi ai. A yanka kula jihohin kudu da dama, fara da jihar Legas, tun Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana gwamna, sun zo arewa sun nemi fili su noma shinkafa. Jihar Kebbi musamman suka zo suka tun miliyan tana da darajarta a lokacin miliyan 10 ta wancan lokacin aka zo aka zuba jari don a noma shinkafa. Sannan yanzu ma akwai waɗansu jihohin na kudu maso gabas da suka zo arewa, jihar Niger da sauran jihohi, suke neman wuri domin su yi noma. Gwamnati kuma tana ba da dama don irin filin za a ga cewa filin da ake ba su ba siye suke ba, dan abu za su bayar da za a sa a jihun gwamnati.
Haka ne. To fa.
Eh, da haka ina ganin gwamnati na yi, sai dai a ta ƙara.
Haka ne.
To masha Allah.
To, ina ga masu kallon mu za mu je ga wato labarinmu na ƙarshe wanda a gurguje saboda yanayin lokaci baba za mu ɗauke shi, shine na gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya bayyana cewa karɓar ƙaddarar da sarkin Gaya Alhaji Aliyu Abdulkadir ya yi shine dalilin da ya sa ya sake dawo da shi kan karagar mulkin masarautar ta Gaya.
To,
Mu tawo batun sarauta a gurguje.
Kin san kwanan nan su sarakunan Kano, Gaya, Rano da Karaye, duk sun ta zuwa fadar gwamnatin Kano domin kawo gaisuwar sallah ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da aka saba. To ina ganin a irin wannan ziyara ne kowa da ya zo akwai abin da aka yi. Kin ga da na ƙara ya zo, gwamna ne ce a ci gaba da aikin ginin titin Janguza zuwa Kabo zuwa Karaye. Da na Rano ya zo, Maganar ruwa ya magana.
Harkar ruwa.
Da haka aka ce za a tabbata an samar da ruwan sha a ƙasar Rano. An na ce a faɗaɗa ko ina a Kano, don ba ko ina muke da ruwan ba. To haka shi kuma na ga yadda ya zo, kin ga sigar da aka tinkara al'amarin. Kin ga lokacin da aka yi sabuwar doka da ta rushe sarakuna biyar da gwamnatin Ganduje ta yi, to wataƙila shi sarkin Gaya yana cikin wanda suka yi mubaya'a da wannan al'amari, shi yasa wataƙila Abba Kabir Yusuf ya je na wannan ikirari.
Haka ne, to Allah ya sa mu Masu kallon mu, shirin Ina Kwana kenan yake zuwar muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana.
To masha Allah. Amin.
Da daidai wannan lokaci yana gani za mu takaita da kawo muku sharhin kanun jaridunmu. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin zai dora da abu na gaba.